Ko da yake mu mutanen duniyan da kan don kaje kasan Spaniya shekaran jiya suka yi babban demonstration, kaje kasan Birtaniya an yi babban demonstration, kaje kasan Jamus an yi wani. Waɗanga duka ƙasashe da ke duniya kenan da idan suka fada ana ji. Mutanen da kansu sun tashi suna nuna bacin ransu, suka ce ba sa so abin da Isra'ila ke yi, ya kamaci duniya a tashi kansu. Amma kaga 'yan siyasa da aka ajiye su suke mulkin waɗannan kasa sun zama azzalimai, sun zama miyagun mutane, sun zama mutane da su Allah ya tsine musu. Unfortunately for us, mu dai mu zamana mu yi magana. Eh, dai mu zamana mu yi magana. Wallahi tun jiya da na ga wannan video na ce da safin ga ina zo ni ma na yi maganan nan wani abinda za mu yi mu kenan. Abinda za mu yi mu kenan. Mu duba motivation mu da safin nan. Every champion was once a contender that refused to give up. So we are urging the people of Gaza not to give up. Tomorrow they are going to be champions over waɗannan azzalimai. They are going to be champions over them, inshallah. They shouldn't give up. We are urging the people of Gaza, they should never give up, because every champion was once a contender that refused to give up. They should continue. They should continue. They should hold on. Wanga abu da ke faruwa wurin, maybe wani jarabta ma ne na Allah. Amma dole ne mu musulmai mu kuma mu tashi, musulman duniya. Gashi ƙasashe da mu muke alfahari muke wanga da su na musulunci wurin suke, su duka kasan Saudiya, kasan Egypt, su duka wurin suke, kuma makwabta ne. Amma an ƙyale, an fita ido. Shekaran jiya da magana ya tashi, ya tashi, ya tashi, ya tashi, kana ga hari ma da ake kai ma Isra'ila take kai ma Iran duka wai don Iran na goyon bayan wato Palestinian ne, tana taimaka musu don su yake su. Idan ana tsoro idan Iran ta samu atomic, ta samu bomb, shi bomb, ya sunan shi, atomic bomb ga wani, idan ta samu, wato ita ma ta yi ƙarfi kenan, ta yi ta tashi ta ce ma Iran fita Isra'ila fita kasan, fita kasan su ka basu, in ba ka mun sako maka. Yasa dole ne a je a hana ta yi. Waɗannan duka na ciki. But our message this morning to the people of Gaza is that they should remember that every champion was once a contender that refused to give up. Kai kuma da kake kallo na gida, you also have to remember kowane hali da kake ciki, kowane zakara ya kasance mai fafatawa wanda ya ki dainawa. Kowane zakara kana yi shi ka je ka fuskanci wani kalubale, shi ka ce a ka bari ba ka yi kuma. To ka gani da nan da ka riga ka ce ba ka yi kuma ba za ka ci gaba da yi ba, da ka riga ka dina, to kai nan ba za ka zama zakaran ba. Amma idan ka ci gaba ka yi, ka yi, ka yi, ka yi, definitely you are going to be a champion. Wannan zance often at, wannan zance yana nufin cewa girma da dabi'a ce, wai girma ba dabi'a ce ta asali ba, amma an kirkira ta ne ta hanyar juriya da sayin daka wajen fuskantar gwagwarmaya. Wai this means that greatness is not an inherent trait, but is forged through perseverance and resilience in the face of struggles. We believe that a daidai wannan lokaci da mutanen Gaza suke fuskantar wannan ya sunan shi, gwagwarmaya a Hausance kenan.
They will persevere, they will, and they will be the champions tomorrow, inshallah. Well, daidai wanga lokaci Hindatu Muhammad za ta shigo mana da wato the benefits of ginger, wato amfanin kakaduro, health tips mu na yau.
A cikin shawarwarin kiwon lafiyarmu na yau, za mu yi magana akan amfanin kakaduro. Farko abin da kakaduro ke yi wa mabukaci shine yana taimakawa wajen yakar ciwon sukari. Don haka, idan kana da ciwon sukari, za ka so ka fara shan shayin kakaduro don taimakawa wajen yakar hanyar fita daga ciwon sukari. Abu na gaba da kakaduro ke yi wa jikin dan adam shine yaki da cututtuka. Kasan cututtuka shine wani ƙwayoyin cuta wanda ke haifar da ciwo, kamar ciwon fata, ciwon kunne, ciwon ido, har ma da cututtuka da ake ɗauka ta hanyar jima'i. Shin kun fi damuwa da matakan cholesterol a jikinku? Kar ku damu, domin kakaduro ya same ku. Kakaduro yana rage matakan cholesterol, wato mai a cikin jiki. Don haka idan kana da hawan jini, kakaduro zai iya taimakawa wajen yaki da shi. Wani abin ban mamaki da kuke samu daga shan kakaduro shine yana taimakawa wajen kula da lafiyar ƙwaƙwalwa. Kakaduro kuma yana taimakawa wajen rage ciwon gwiwa da tsoka. Don haka idan kuna da rheumatism ko ma arthritis, kakaduro ita ce tabbatacciyar hanyar da za ku bi. Kakaduro yana taimakawa wajen kawar da bugun jini kuma yana taimakawa a wasu cututtuka na numfashi. Don haka idan kuna tari ko ciwon makogwaro, za ku iya shan shayin kakaduro don taimaka muku wajen samun natsuwa. Kuma kar ku manta cewa kakaduro yana taimakawa wajen magance matsalolin narkewan abinci. Don haka idan kana da wani matsala kamar haka, to ka sha shayin kakaduro. Yanzu ba lallai ba ne ka dafa kakaduro ko ka sanya shi cikin abincinka ba. Abin da za ka yi shine ka dafa ruwa, sa'annan ka yanka kakaduron ka wanke sosai, sai ka sa shi cikin ruwan zafi, ka rufe shi ɗan mintuna kadan, sai ka sha shi kamar shayi. Wannan shine ƙarshen shawarwarin kiwon lafiyarmu na yau. Sunana Hindatu Muhammad.
Alright, amfanin kakaduro kenan, Hindatu Muhammad, mun gode miki ƙwarai. Ba da bata lokaci ba, mu doki rahoto na yanayi. Forecast nan yau kenan, insha Allah. Bayan haka mu tafi ɗan gajeren hutu. Idan na dawo, mu ɗauki labarai da ke kan takardu na jaridu.
A Muslim president. Na duru baabi a yɛhia a Muslim president. And I still believe in that. Obiara nni hɔ a obetumi aconvince me sɛ we don't need a president from the north or we don't need a president from the north, from
a Muslim.
A Muslim or a northerner. Nobody can convince me.
I still believe that we need, because our party must evolve as a national party. Nobody can convince me. But we need, the first thing ɛma yɛ back together is power. Tumi. Nti in selecting our presidential candidate, we need to select one, even if we are going to select it from the north, one that can win us power. And I have said it, that if ɛnɛ Muslim candidate na yɛnya no, ɔyɛ Dagombani, Dagatini, ɔyɛ Bimoba, any other tribe a wɔn ne obiara nyɛ problem na yɛbɛgyina taa n'akyi akɔ a, anka me, I will not contest. Bawumia is a fine candidate. Ne nyinaa baabi nka ne ho asɛm. He's only a victim of circumstance. He's only a victim of circumstance. Ɛnɛ baabi a wowɔ wofi ba, Kusasifoɔ no ne Mamprusifoɔ no, wɔn wɔ problem. President Akufo-Addo owin NPP vote ɛwɔ Kusasi. Owin ɛna owin NPP vote ɛwɔ Mamprusi. President Kufuor owin NPP vote ɛwɔ Kusasi, ɛna owin NPP vote ɛwɔ Mamprusi. Ade san sɛ ntɔkwa no gyina nkurɔfoɔ mmienu wei ntam a yɛakɔ akɔfa baako de aba no, ɛma in 2024 abatoɔ no a ɛkɔɔ no, ɛfiri Oti ɛde kɔ Upper East, Upper West.
So we'll come to this later. Bryan Acheampong kenan, inda yake kabilanci da inda Bawumia ya fito and the reason why the NPP should not make Bawumia their next flag bearer. We will come to that later on Babban Magana. There's another video kuma da yayi, I mean, a response actually to Bawumia's response to this video. We'll come to that later on akan Babban Magana. But right now, za mu duba takardu na jaridu ne, the newspapers me ke kan front page. Mun soma da Daily Guide newspaper, wai Finance Ministry in 1.3 million procurement breach. Finance Ministry in 1.3 million procurement breach. Ga all right. Where US assists Ghana in helicopter crash investigation. Mun san minister na foreign minister Samuel Okudzeto Ablakwa ya sanar da mu cewa kamar asari da aka yi na helicopter shekaran jiya nan, wai za a mika ma wato ƙasar Amurka ta zo ta taimaka mana wurin bincike a gano me ya kawo wannan asari. Wai no overstatement of public debt, controller accountant general kenan ya yi wannan zance. Wai top justices lawyers rally for Torkornoo. Manya-manyan lauyoyi da justices of the Supreme Court, alkalai na wato kotun koli, wai su duka sun je sun testify, sun ba ita Gertrude Torkornoo, wanda ake fama a fidda ita a matsayinta as the Chief Justice of Ghana. With five killed, six sustained injuries over Gbiniyiri land dispute. Gbinyiri land dispute. Wai fadace-fadace da ake na kasa a yankin Savannah kenan. Wai mutane biyar sun yi rashin rayukansu, kuma mutane shida sun ji ciwo, sun sustain injuries. Now, that's the Daily Guide newspaper. Mu duba the Daily Graphic newspaper. Wai EOCO recovers 100 stolen vehicles, warns public to be vigilant. EOCO kenan. Kwanan ga mun ga EOCO sun taso akan motoci da aka sace, aka sato ƙasashen waje, aka shigo da su ƙasar Ghana. Waɗannan motoci suka je suka wato end up hannun mutane. Amine, amine, amine afuwa.
Dala kawo min ruwa. Wannan motoci suka end up hannayen mutane. Ɗaya daga ciki shine Shatta Wale da motar Lamborghini ya je end up with him. Shekaran jiya, last week, mun ga yadda EOCO suka tashi kan shi, aka kama shi, aka je aka tattauna da shi, ana bincike dai a gano wurin wa ya samu wannan mota. In ji EOCO, wai sun recover 100 of such stolen cars, motoci ɗaya ɗaya 100 da su wurinsu an sata ne ƙasashen waje aka shigo da shi ƙasar Ghana. Shi yasa suna yi ma wato al'umman Ghana duk baki da nasiya, ko kuwa ana muna gargaɗi cewa kamar mu yi la'akari da irin motoci haka, irin haka da ka je ka sai mota, ka duba motar da ka sin yana da takardu, mota ne da ba an sata aka kawo ƙasar Ghana da aka je ka sai ba. Aha, duba. Idan baka duba ba, ka je ka sai motar da aka sata, maybe yan Interpol ko kuwa yan FBI ko wane ne su sun sa kansu ciki ana neman wannan mota, sai a zo a ga motar na hannunka. Yau Shatta Wale shi wani lucky ya yi, maybe kai an ɗauke ka je da kai Amurka, je a ci maganan ka wurin a sa ka sarka. Shi sa mu sa hankali da motoci da muke sai, ya so kada mu je mu sai mota da zai kawo mana problem. So that's on the front page of the Daily Graphic News. President Mahama in Singapore for state visit. Shugaban kasa John Dramani Mahama kenan, mun san ya yi tafiya zuwa kasan Japan shekaran jiya, ga ya fita wurin, yanzu zai je Singapore, inda zai je musu da zai je da ziyara, state visit da muka sani. Wai Graphic Weather Home Fair opens Thursday, highlights AI for smart cities, tech-driven homes. Kan labari na cikin page 13 of the Daily Graphic newspaper. Z9 helicopter crash probe underway, report expected in 30 days. Wai arwayo ana nan ana bincike ababa da wato suka zamo sanadiyar wato asari na shi jirgin sama da ya je asari a yankin Ashanti wanda ake kira Z9. Wai har wayo ana nan ana yin bincike. Wai an samu rahoto ko kuwa report na wannan bincike da ake yi in 30 days. So nan da kwana 30 za a samu report ya so a gano menene ya afku, menene ya faru aka yi wannan asari, ya zamo sanadiyan wannan asari da wato ya karɓi rayukan mutane ɗaya-ɗaya a takwas. Move to the Ghanaian Times newspaper, front page in Ghanaian Times newspaper, ga hoton shugaban kasa John Dramani Mahama wurin, shi da wasu investors da ya je hadu da su, ziyara da ya je da shi ƙasar wato Japan kenan. Wai Ghana seals deal at TICAD 9, infrastructure, agric high on agenda. Wai Ghana kenan mun je mun seal deals, ba dai bu, wai deals with TICAD 9, ciki akwai infrastructure, da zo su sa kuɗi cikin infrastructure da kuma agric. Wai infrastructure, agric high on agenda now. Helicopter crash investigation begins. Investigations into helicopter crash da ya afku, wai an soma. Wai kamar yadda na fada da dazu, wai rahoto ya fito in 30 days. Government secures 33,600 mpox vaccines doses to boost epidemic response. Mpox, ciwon mpox da ya shigo ko cutar mpox da ya shigo, a gwamnati ya samu 33,600 vaccines da za a zo a yi ma mutane allurai saboda a wato ƙare mutane ga wato samun wannan cuta, ko kuwa waɗanda suka samu masu samu jinya. We hold contractors accountable for damages to water infrastructure, PURC. Wai contractors in kasan ga, wai hold su accountable for damages da aka cause to water Infrastructure. I don't know what the PURC is. Okay, water infrastructure, that is pipes da dama da aka connect from inda ake wato tace ruwa. Mun san ruwanmu da muke amfani da shi, akwai inda ake tace ruwan, a gyara ruwan tukunan mu yi amfani da shi cikin gidajenmu. Pipes da aka connect from these wajaje da ake gyara ruwan. Mun san ruwan dauda ne ake gyara shi, a sa wasu sinadarai ciki, a gyaggyara tukunna a kawo muna a pump a bamu cikin gidajenmu. Water infrastructure nan, pipes da aka connect from Weija Dam da dams da dama da wanda ke kon aka kawo muna yake shiga gidajenmu. In ji PURC, wai a blame contractors. Suna anyan motoci, mai shin na yana anyan shi nan, in ya gan ya iske wani pipe wurin, maimakon ya gyara ko kuwa ya yi aikin shi ba da bata pipe ba, ya ci gaba ya yi aiki ya lalata pipe. Sometimes kana yawo kaga pipe ya fashe, sun zo sun yi aikin construction, sun kare, sun fasa pipe, sun bar shi, ba su ma report. So wannan magana PURC ke gayawa, wai a blame contractors for the damages da ake cause to pipes. Sometimes cikin wani daji an je an yi anya, sha ja fasa pompi sha bar shi. In ji PURC, wai wannan abu duka contractors in Ghana wai suke aikata wannan laifi. Bayan da Ghanaian Times newspaper, mu duba the Daily Post newspaper. Akan front page in Daily Post, where Ghana will soon have a commanding voice in the ICT industry across the globe, says Dr. Kevo. Tukuna wai NAF petitions Nursing Council to sanction GRNMA's David Tenkorang over derogatory remarks. Now, Z9 helicopter crash investigation board begins work. David Tenkorang na me gaya ne? What exactly did he say? And instead of us to look at the issues, it's now about David Tenkorang. Ralph is working there freely. Yesterday I saw one of his video. Ya je yana zamne kan TV, yana ta kara kara to justifying what he did. Ghana is a funny country, yo. All right, that's it. Newspaper review. I'll take a short break. When I return, mun duba babban magana.
Shin kana buƙatar inda za ka wanke suturanka ko kayanka da sauran bukatunka na gyara wuri? Kaka tafi ko'ina.